Ga gidan amarya, gashi yau aka yi mata jere, an gama jera mata komai da komai nata. Hajiya amarya, ga amarya a nan. Kin ga kika kyau amarya. Mun baki style ba kuma? Hajiya amarya, ko ga amarya, ga ɗakin ta, wallahi masha Allah, ko a Kano su haka, ku kalla fa. Haba dan Allah, wallahi ku kalla. Ga kaya komai ya ji, masha Allah, kalli kujerunta ma, kalli. Haba, duba ku gani. Allah dai ya sanya alkhairi, Allah ya baku zaman lafiya. Allah ya baku zaman lafiya, kalli fa. Allah ya sanya alkhairi amarya. Komai ya ji a ɗakin nan, wala babu makusa. Allah ya sanya alkhairi. Gaskiya mun sun yi ƙoƙari iyayenki.
To alhamdulillah, a wannan bidiyo da na gani wallahi ya taɓa min zuciya na sosai. Abin da ya sa kuma ya taɓa min zuciya, wasu darussa na gani a ciki da yawa. Amma daga cikin darussan, na farko, ita mai magana tana cewa bari su je ɗakin amarya, an yi mata jere, an gama komai. Wato ita wannan ɗin amarya ce. Amarya ce, yanzu nan ɗakin amarya aka zo. Ɗakin amarya babu filasta a waje, amma akwai a ciki. Ɗakin amarya babu ƙofa. Ɗakin amarya babu window. Ɗakin amarya babu ceiling. Ɗakin amarya babu wiring na NEPA. Ɗakin amarya ba fanka. Ɗakin amarya ginin taɓo ne. Amma duka wannan da aka haska fuskar ita wannan amarya, sai muka ga tana dariya, tana murmushi. Darasi na farko shine, a sai za ka yi farin ciki ko da baka da kuɗi. Ko da baka da kuɗi za ka yi farin ciki, kamar yadda gashi mun ga, ba sai an gaya maka matsayin iyayen waɗannan yarinyar da mijin da ita kanta ba, amma alhamdulillah gashi tana farin ciki, tana jin daɗi. Darasi na biyu shine yarda da Allah da gode wa Allah a duk halin da ka tsinci kanka a ciki. Halin da suka tsinci kanci a kansu a ciki bai sa sun butulcewa Allah ba. Tana murna, tana dariya, wannan dariyan daidai yake da gode wa Allah. Sannan darasin da na ɗauka na uku, tsayawa a inda Allah ya ajiye ka, tsayawa a matsayinka, kar ka ringa comparing kanka kai da wasu. Yanzu ka duba wani, yanzu an ce je ka zauna a wannan ɗakin na wuni ɗaya, wallahi ba zai iya ba. In ko zai yi, to zai zauna a takure. Amma ita ta shiga rayuwa ce ta ana zaton cewa illa ma sha Allahu, ko shi ya binne ta mijin, ko ita ta binne shi, haka ake fata in wani lalura bai gifta ba. Amma tana cikin jin daɗi, tana murna, tana jin daɗi. Allahu akbar. Ta burge ni ƙwarai da gaske, ta burge ni, tana jin daɗi. Ba ba ɗin ya musu yawa, amma kuma suna cikin farin ciki, amma kuma suna cikin jin daɗi. Kar mutum ya ɗauka kuɗi shine wai wani ginshiƙi na zaman lafiya. A'a, wallahi akwai mai kuɗin da yanzu da ya ɗauko farin cikin da wani take ji na lokaci ɗaya a bashi a tsawon rayuwarsa, zai gode, zai karɓa ya gode. Saboda so tari wani lokaci kana kallon mutane ne a fiska, suna saka manyan riguna, suna saka gezinas, suna saka waye da sauransu, suna hawa manyan motoci, suna hawa a manyan, kai zatanka farin ciki ya kare musu. A'a, dan baka zauna da su ba ne. Da za ka zauna da su, su gaya maka wani abu da suke ji a zuciyarsu na baƙin ciki, wanda da za su ɗauki kuɗin masu bayar don samu wannan farin cikin da su bayar. Amma ita alhamdulillah tana cikin farin ciki, tana jin daɗi. Allahu akbar. To wannan darasi guda uku, darasu suna da yawa da na gani, amma guda uku ko zan yi magana da ƙarshe kuma sai in yi musu addu'a. Allah ya sa wannan aure ya zama sanadiyan arzikinku, albarkan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa ya buɗa wa mijin naki, ke ma ya buɗa miki, ya gina miki manya-manyan gidaje, ko ke ki gina wa kanki, duk Allah ya muku haka, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Irin wannan farin ciki da kike ciki, Allah ya tabbatar miki da wannan farin cikin a zamantakewanki na aure har illa ma sha Allah. Allah ya tabbatar miki da wannan farin cikin a zamantakewanki na aure. Wannan abun ba ƙaramin abun a izina ba ne, ba ƙaramin abun tunani ba ne akai. Ba katanga, fili ne. Subhanallah. Allah ya dube ku dan albarkan manzan Allah. Allah ya dube ku dan arzikin manzan Allah. Allah, duk wanda yake cikin hali na kunci, Allah ka buɗa masa, albarkan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda yake cikin hali na matsi, Allah ka buɗa masa. Duk wanda yake neman wani abu Gida ne, aure ne, aihuwa, ko menene, Allah ka masa dan arzikin manzon Allah. Da ka zauna ka je a wulaƙanta ka, wallahi gara ka zauna cikin irin wannan rayuwa. Duk mutumin da ya san mutuncinsa, da ka je wajen wani ya baka sannan ya zage ka ko ya ci mutuncin ka ko ya wulaƙanta ko ya ci mutuncin iyayenka, to wallahi ka gwammace gara ka zauna a wannan rayuwar da kai da wannan yaran suke ciki. Wallahi gara ka zauna cikin irin wannan rayuwa. To Allah ya muku dan arzikin manzon Allah, Allah dube ku, Allah dubi maraicin ku, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Allah ya tsaya muku, Allah ya tsaya mana baki ɗaya, albarkan sayyidina Rasulullahi. Allah ka buɗa mana, Allah ka rufa kowa asiri, kowa Allah ka bashi abin da zai dogara da kansa, ya zauna cikin rufin asirinsa dan arzikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma a bidiyon waɗannan yara akwai abun dubawa sosai. Ni farin cikin da yake kan fiskanta shi yasa na yi magana. Farin ciki bata duba ba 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 din ba. Shi idan kana son mutum, wallahi ko bukka ne ya ce a nan da ki zauna, wallahi da ki zauna. Soyayya kenan. To kuma kai ma bawan Allah, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah. Kai mijin nata, ni ban san su ba ma, ban san wani gari ba ne, amma dai muna ma nasiya, kai ma ka ji tsoron Allah, ka riƙe wannan baiwan Allah hannu bibbiyu, don wallahi ta maka halacci, ta maka halacci. Ko ba komai da duk talaucin su ne, ba za ce ba ƙofa gidansu ba da za kulle ƙofa, da kulle daki, amma ta zo gidanka, kai gidan ko ƙofa babu, ko window babu. Sai ka zo ka ci abun nan na noma ma, ka kwashi kuɗin noma, sai ka ci za ƙara mata mata, za ƙara mata kishiya. To Allah ya tabbatar mana da alkhairi, Allah dube ku, mu ma Allah dube mu, albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.